Bismillahir Rahmanir Rahim. Ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ƙaddara ce kashi na 20. Ɓangaren Safina kuwa, saboda busy ɗin da suka yi na shirin tafiya shine yasa bata damu da rashin kiran Amir ba. Text ta tura masa sau biyu da bata ga reply ɗinsa ba, shine yasa ta ɗan damu. Amma busy yasa damuwar bai yi yawa a ranta ba. Safina tana zaune tare da Salima a falo suna hirar tafiyarsu, sai ga kira ya shigo wayarta. Ganin namba ne yasa ta kamar ba za ta ɗauka ba. Tana gab da tsinkewa sai ta ɗauka ta ƙara a kunne tare da yin sallama. Tima bata amsa mata ba, ta soma magana. Da fatan da Safina nake magana. I, ita ce. Wace ce nake magana? Bai zama dole ki san wace ce ba, illa zan gargaɗe ki da ki fita daga harkar yaya Amir. Ba tsarar ki ba ne, domin matsayin ki bai kai da ki shigo family ɗinmu ba. Dan kin gama watsewa da siyar da mutuncin ki wa duniya. Baiwar Allah, wace ce ke? Ni ce matar da zai aura, ni dai ki fita hanyarsa domin ya fi ƙarfin ki, ‘yar iska mai bin maza. In kuma kin ƙi ci, zan ɗauka mummunar mataki a kanki. Sai ƙit ta kashe wayar. Safina ta zare wayar daga kunnenta cike da mamaki, sai ta sauke ajiyar zuciya. Wace ce ta kira ki? Na ji kamar tana hayaniya, cewar Asiya. Safina ta ƙirƙiro murmushi, ba hayaniya bace ba, magana ce muke yi. Daga haka ta yi shiru, su ma ba su sake bi ta kanta maganar ta ba, don sun san Safina ma akwai zurfin ciki. Miƙewa ta yi ta nufi ɗakinta, zuciyarta tana harbawa da sauri da sauri, domin a yadda take jin Amir a zuciyarta, ba ta tunanin rabuwa da shi zai zame mata abu mai sauƙi. Kwantawa ta tana mai da numfashi, sam ba ta ji zafin zagin da ta yi mata ba, domin ta san mutane da yawa a 'yar iska suke kallonta, ciki ma har da baffanta. Abin da ya fi ɗaga mata hankali shine yadda ta ce ita ce matar da Amir zai aura. Dama yana da matar da zai aura ya ɓoye min? Amir, me yasa za ka min haka? Bacin kai ne mutumin da nake ganin zai zame min gatana, ta ce a zuciyarta. Tana mai kwantawa bisa gado, hawaye mai zafi yana sauka daga kuncinta. Akram yana fitowa ya kira Amir a waya, ya fito suka wuce wajen aiki. Ta hanya Amir yake kiran Safina a waya, tana ganin kiran amma ta ki ɗagawa. Ƙarshe ma sai ta sanya wayar a silent, ta aje ta fita zuwa falon. Amir bai kawo komai a ransa ba, dan ya san a wannan lokacin tana cikin busy. Da haka sai ya rabu da ita da nufin zuwa anjima ƙila ta neme shi. Har zuwa dare Safina bata kira Amir ba, shi ma yayi ta kira ma bata ɗauka ba. Gashi washe gari za su wuce, hakan yasa ya tura mata saƙo kamar haka. A lokacin da gari yayi duhu, iska mai daɗi ta fara kaɗawa. A wannan lokacin nake fara aikin begenki. Na zauna ina tunaninki, na yi ta rera baitukan ƙaunarki. Tabbas na shaƙu da son ki, Safina. Farin cikin ki shine samun natsuwar raina, domin ke ce abincin ruhina. Ina kewar ki, Safina, da fatan ba laifi na yi ba da yasa baki ɗauki wayata ba. Ya tura mata ya ajiye wayar yana jiran reply ɗinta. Safina tana ganin saƙonsa ta buɗe ta karanta. Jikinta ne ya sanyi saboda kalamansa sun ratsa ilahirin jikinta. Saboda da su ne ya samu ya yi nasarar tusa mata sansa a zuciyarta. Ajiyar zuciya ta saki ta mayar masa da reply kamar haka. Na gode da dukkanin kulawarka gare ni, sai dai ina ganin lokaci yayi da za mu yi nesa da juna, saboda wannan daddaɗan kalamanka ba su dace da ni ba, sai da matarka wacce kuka shirin yin aure. Amir, zan so ka fita daga cikin rayuwata domin ban dace da kai ba. Ta tura masa. Amir yana jin shigowar saƙo ya yi sauri ya buɗe ya soma karantawa. Tsananin tashin hankali ya shiga, ya soma tunanin me take nufi. Dan kansa ya daure da sauri ya kira ta kamar ba za ta ɗauka ba, sai ta fasa ta ɗaga. Bai jira me za ta ce ba ya soma magana. Me yake nufi da saƙonki? Ban fahimci inda kika dosa ba. Safina, in kina son rabuwa da ni bai kamata ki biyo ta wannan hanyar ba. Me yake faruwa ne? Safina ta nisa cike da mamakin kalamansa. Ka daina pretending mana Amir, aure za ka yi shine har da ɓoye min? To Allah ya tona min kai. Na ji komai. Safina, ni fa ban fahimci me kike nufi ba. A ina kika samu labarin zan yi aure? A gari mana. To duk wanda ya faɗa miki sharri yake min. Yana son haɗa ni da ke ne. Please Safina, ki gane ina son ki, babu wasa cikin lamarina. In har akwai wacce zan aura to ke ce. Babu wani zancen zan yi aure, wallahi kin ji na rantse miki. Safina ta yi ajiyar zuciya, sai yanzu ta soma jin hankalinta ya dawo jikinta. To shikenan, na yarda da kai. Amma ɗazu da safe aka kira ni da wata namba aka yi min gargaɗi a kanka. Nan ta kwashe yadda suka yi da Tima ta gaya masa. Amir ya jinjina lamarin ya ce, turo min da lambar ɗin da aka kira ki. Ba musu ta kashe wayar ta kwafo lambar ta tura masa. Yana ganin ya ɗauka ya dialing a wayarsa, nan take sunan Tima ya fito daga wayar. Amir ya gyara kwanciya saki wani murmushi, lalle zan ci ubanki kuwa. Ya faɗa a fili yana mai sake kiran Safina ta ɗauka ya ce, Safina, wallahi wacce ta kira ki ƙanwata ce. Ban san dalilin ta da ta yi miki haka ba, dan dama maganar mu ta shiga cikin dangi, kowa ya san da shi, amma ki bar ni da ita, zan ɗauki mataki. Wallahi har na ji hankali na ya kwanta. Tun safe fa na rasa me ke min daɗi. Ban ma san na kamu da son ka ba sai yanzu. Ha, Amma kuma ni ma na ji daɗi da hakan ya faru. Kin ga na ƙara gane matsayina a gunki. Ya nuna kina kishi na sosai. Dariya ita ma tai, haka suka tattauna sosai kafin suka yi sallama. Washe gari. Da ƙarfe 9 na safe jirgin Safina ya ɗaga zuwa ƙasar Togo da tawagar su gaba ɗaya. Bayan sun isa suka sauka a babban hotel wanda aka yi musu masauki. Sun samu tarba mai kyau, daga bisani suka kimtsa suka ci abinci. Kana suka fice zuwa wajen ainihin inda za a gudanar da gasar wanda za a yi nan da kwana 4 mai zuwa. Bayan kwana 3, Amir ya gama haɗa masa komai na tafiya har biza ɗinsu ya fito. Dukansu sun shirya kayansu a jaka wanda a ranar za su tafi Abuja. Zuwa ƙarfe 10 na dare jirgin su zai ɗaga zuwa ƙasar Togo. Da yamma misalin ƙarfe 4 Akram ya shirya cikin ƙananan kaya ya fito da trolley ɗin kayansa zuwa falo ya aje. Ya isa ɗakin Abida ya ƙwanƙwasa, ta buɗe fuska haɗe ya ce to ta zo falo ta same shi. Sai ya juya wuce ya je ya zauna bisa kushin. Ta fito ta zauna ita ma ya soma magana. Abida, zan yi tafiya, zan kwana 2 kafin na dawo. Ina so ki koma side ɗin umma na ki zauna. In na dawo sai ki dawo don ke ma. To Allah ya kiyaye hanya. Ta ce masa tana miƙewa ta wuce ɗaki, ko dan rakiyar nan bai samu arzikinsa ba. Akram girgiza kai kawai ya miƙe ya ja trolley ɗinsa ya wuce, riƙe da waya tare da key ɗin mota a hannunsa. Tana jin rufe ƙofarsa ta saki wani ihun jin daɗi. Dama kwana biyun nan a takure take saboda rashin haɗuwarsu da Najwa, don tun wancan ranar bata sake yarda sun haɗu ba. Yanzu ko ta samu dama, don haka za ta sheƙe ayarta. Babu wani side ɗin Umma da zani, ina nan a ɗakina, bari ma na kira Baby N zuwa anjima ta zo kawai. Ta ce a fili tana wani sakin murmushin jin daɗin duniya sabuwa a gare ta. Tana kira kuwa ta ɗauka, dama ita ma a hannu take, ta sanar da ita ta zo. Ba ƙaramin jin daɗi Najwa ta ji ba, don haka ma cikin sauri ta kashe wayar don ta shirya kayanta wanda za ta je gidan Abida da shi, sai ranar da Akram zai dawo ita ma za ta bar gidan. Ƙarfe 5 da wata Najwa ta isa gidan Abida, Bilu ce ta sauke ta a bakin gate. Ta ɗauki 'yar ƙaramar jakar da ta sanya kayanta a ciki ta shiga gidan. Ikon Allah, ba ta haɗu da kowa ba banda mai gadi da ya san tana yawan zuwa gidan. Ta buga ƙofa, Abida ta zo ta buɗe mata, suka shiga, kana Abida ta sanya key ta rufe ƙofar. Falon ta zare key ɗin ta ajiye a wajen TV stand. Suka shiga ciki, ya adana kayan Najwa, kana suka fito suka shiga kicin a tare don su yi girkin abinci da za su ci da dare. Akram ko da ya fita sallama ya je yi wa iyayensa, kana direba ya ja shi zuwa gidansu Amir. Akram ya shiga su ma suka gaisa da Ami. Kana Amir ya fito suka yi mata sallama, Ami ta ce, Akram, ai gara ka tafi da shi can Germany ɗin akan ya je wajen waccan shashashar yarinyar. Allah ya tsare ya dawo da ku lafiya. Suka amsa da amin suna dariya, wanda su kaɗai ne suka san ma'anarsa. Suka fito, direba ya wuce da su can tashar jirgin ƙasa da ke Rigasa. Suna hanya aka kira Amir a waya daga can ma'aikatar jirgin sama da suka yi biza. Ya ɗauka aka sanar da shi cewar an samu wata 'yar matsala, jirgin gobe in Allah ya kai mu da safe za su bi na ƙarfe 10. Daga nan suka yi sallama, Amir ya ja 'yar guntun tsaki ya kalli Akram. Wai ka jirgin safe na ƙarfe 10 za mu bi. Yanzu ake sanar da ni. To ai ba damuwa, da yau da gobe duk ɗaya ne a gurin Allah. Kai direba, juya da mu zuwa kamfani. Kaga sai mu ƙarasa aikin da ba mu samu mun yi ba yau ba, saboda kar mu bar masu aiki mai yawa. Oke, Ikram ya ce suka sauya fira. Direba kuma ya juya akalar motar zuwa kamfani. Suna isa suka wuce ofis ɗin Akram suka shiga aiki cikin sauri. Bayan sallar isha'i. Najuwa suna falo suna kallo a TV. Abida ta matashi da cinyar Najuwa suna ɗan taɓa hira kaɗan kaɗan tare da shiriritansu. Zuwa can wani lokaci Abida ta tashi zaune tana kallon Najuwa. Baby love, mu shiga daga ciki, Allah a matsayi nake, duk kin tayar min da hankali dan ɗan taɓa ni da kike yi. Ani ma a hannun nake, mu je ciki ko? Kin rufe ƙofar. Iya, a rufe yake, ga key can ma na aje, bari na kashe wayata dan kar su su dame ni da kira. Sai ta ɗauki wayarta ta kashe ta miƙe tare da kama hannun Najwa suka nufi ɗakinta. Da sauri Najwa ta ce, yau a ɗakin oga nake so mu kasance dan na maye gurbinsa gaba ɗaya. Okay, Abida ta ce suka shiga ciki. Ba ɓata lokaci suka zare kayansu suka faɗa gado tare da su ma'aikata masha'a. Su Akram sai wajen ƙarfe 9 suka iso gida. Amir ya wuce side ɗin Umma, a nan zai kwana ɗakin Akram saboda su samu da sassafe su bi jirgin ƙasa na ƙarfe 6 da safe. Aboki, in ka kimtsa ka zo mu ci abinci side ɗin Umma. Cewar Amir yana ɗaga masa hannu. Okay, Akram ya ce sai ya nufi side ɗinsa. Da ya sai ya ciro key ɗinsa ya zira wa ƙofar. Ya san a wannan lokacin Abida tana side ɗin su Umma, shi yasa bai damu da ya buga ƙofar ba. Ya buɗe ya shiga, tun daga bakin ƙofar yake jin ƙaramin ihu da nishi irin na rana. Tsananin mamaki ya kama Akram, ya shiga tunanin ko Abidan tana ɗakin ta ne. Amma kuma yaushe irin haka ya faru? Ai bai ci a ce period ɗinta ya kuma dawowa ba. Yayi zancen zuci sai kawai ya wuce ɗakinsa. Yayi zancen zuci sai kawai ya wuce ɗakinsa ya nufi fara yin wanka kafin ya je ya duba halin da take ciki.
Da yadda yake jin jikinsa, baya son ya ƙara minti 2 ruwa bai ratsa shi ba. Yana tunkarar ɗakinsa yana jin nishin yana ƙaruwa. Haka da ya murɗa handle ɗin ƙofar, ya tura, ya kutsa kai ya shiga. Su Najuwa sun yi nisa a duniyar su, sam ba su ji motsin shigowarsa ba, sai iskanci ke suke zubawa gwanin ƙazanta. Akram ya zaro ido waje ganin wannan baƙin rana. Abida ce tare da Najuwan da ya tsana a ɗakinsa kuma a gadonsa. Nan take zuciyarsa ta wani irin mugun bugawa. Kansa ya yi mummunar sarawa, ya shiga wani irin hajijiya da shi kamar ɗakin yana juya masa. Dafe kansa ya saki wani irin mugun ƙara, ya zube a ƙasa, ko shurawa bai yi ba. Numfashinsa ya tsaya cak, komai nasa ya ɗauke gaba ɗaya. A gigice sai Abida suka duro daga kan gadon, kowacce jikinta babu inda bai rawa. Najuwa duk santa da ganin wannan rana sai da ta firgita. Da sauri ta shiga mai da kayanta, jikinta na rawa. Abida ta durƙusa ƙasa ta saki wani marayan kuka. Cikin tashin hankali Najuwa ta ce, "Tashi mu bar gidan nan kafin wani ya zo yanzu. In ba haka ba wallahi za mu shiga cikin babbar matsala." A zabura Abida ta miƙe ta mai da kayanta tana kuka. Haka suka tsallake Akram suka fice daga gidan, ko mayafi babu balle su tsaya ɗaukar kayansu. Ko da suka isa bakin gate sun samu mai gadi baya wurin, ya zaga bayi. Hakan ya ba su damar fita a gate ɗin na biyu. Na farkon kuma security ba su damu da tambayar su ba, dan fita za su yi suka ba su hanya suka fice. Yar tafiya kaɗan suka yi suka samu Napep suka haye. Ya wuce da su gidan Najuwa hankali tashi. Akram yana kwance a gurin har kusan ƙarfe 10 saura, babu wanda ya san halin da yake ciki. Amir ya yi ta kiransa akan ya zo su ci abinci, amma shiru, har kusan kira 10 bai ɗauka ba. Haka nan sai ya ji hankalinsa ya tashi, dan da wuya ma a yi wa Akram irin wannan kiran bai ɗauka ba. Kuma shi baya daɗewa a wanka, balle a ce ya ɓata lokaci ne a toilet. Sai kawai ya miƙe, Umma tana ce masa, "Amir, ina za ka? Ga abincin fa an jera a dining." "Umma, Akram zan je dubawa, shi nake jira ya zo mu ci. Gashi na kira sa ma kusan sau 10 bai ɗauka ba. Shi ne za na gani dan hankali na ya ƙi kwanciya." "To shikenan, Allah ya sa lafiya." Amin ya ce ya fice daga falon ya wuce side ɗin Akram. Yana isa ya samu ƙofar falon a buɗe, sai ya kutsa kai ciki da sallama. Shiru, ba amsa masa ba, sai ya shiga kwalawa Akram ɗin kira. Nan ma shiru. Nan take zuciyarsa ta ƙara tsinkewa, ya tunkari ɗakin Akram ɗin. Yana tura ƙofar ya ci karo da shi kwance magashiyan kamar ba rai. Wani irin zabura ya faɗa kan Akram ɗin yana jijjiga shi tare da kiran sunansa da ƙarfi, babu amsa. A gigice ya fita da gudu ya nufi side ɗin Umma. Ya faɗa falon ba sallama, "Umma, Umma, Tima, Mina!" Suka miƙe a zabure saboda ya ba su tsoro. "Amir, lafiya ka faɗo ɗaki ba sallama?" Cewar Umma. "Umma, Akram, Akram ya faɗi." Abin da ya iya faɗa kenan ya koma side ɗin Akram ɗin. Su Umma ma bayansa duka biyu suka biyo tana salati. Haka ta dakatar da Mina ta ce ta je ta faɗa wa abbansu. Ba musu ta yi side ɗin Abba da gudu, su kuma suka wuce. Tana shiga ta samu Abba tare da Mami suna kallo a falon. Dama yau Mamin ce da girki. Yadda suka ganta sun san ba lafiya ba. Nan ta faɗa masa abin da ke faruwa, duka suka saki salati. Kana suka rankayo zuwa sashen Akram ɗin. Sun samu su Umma durƙushe a kansa suna kuka tare da kiran sunan Akram ɗin. Abba ya ce su matsa masa, sai duk suka bar wajen. Suka tsaya cirko-cirko, ya tsugunna ya kama hannun Akram ɗin. Ya danna babbar yatsarsa wajen wuyan hannunsa. Ya shiga sauraron pulse ɗinsa. Nan ya je yana harbawa can ciki a hankali. Ya miƙe da sauri ya cicciɓi Akram ɗin. Mami ta buɗe masa ƙofa ya fice. Da gudu-gudu kuma duk suka bi bayansa. Mota ya kai shi ya shimfiɗar a backseat kafin su ƙaraso. Ya shiga mazaunin tuƙi ya tada motar da ƙarfi ya fice daga gidan. Amir shi ma ya amsa key ɗin ɗaya daga cikin motocin gidan wajen direba ɗin. Su Umma kuma duk suka shiga da su Mina suka bi bayan Abba. Garkuwa Hospital. Abba ya nufa da Akram, yana shiga ya yi fakin ya buɗe baya. Ya ɗauki Akram, ko rufe motar bai yi ba, ya shiga ciki da shi da gudu. Mutane suna ganin sa suka shiga darewa, ganin Senate ne da kanshi. Lalle sun san yana cikin tashin hankali. Yana shiga reception nurses suka miƙe tare da yi wa Abba jagora zuwa emergency room. Suka shiga suka sa ya ɗaura shi bisa kan gado. Daidai lokacin likita ya shigo, sai yake cewa Abba ya ba su wuri. Haka ya fito ya tsaya bakin ɗakin yana mai da numfashi, sai a lokacin ne masu Amir suka ƙaraso. Suka same shi a gurin yana ta haɗa gumi. Dukansu tsayawa suka yi, babu wanda ya iya tambayarsa don sun fahimci yana cikin emergency room ɗin. Umma nan take ta jiri yana ɗibar ta, ta yi baya za ta faɗi. Mami da ke kusa da ita ta tarbo ta, Amir ya isa gare su ya taya ta riƙo ta. Nan Mina suka shiga kiran nurses da ƙarfi, da gudu suka ƙaraso wajen suka ce su shiga da ita wani ɗaki. Bayan sun isa ɗakin ne suka ɗaura ta bisa gado, suka soma gwada jininta, ya hau sosai, sai suka shiga bata taimako tare da yi mata allurar bacci. Minti 10 barci mai nauyi ya ɗauke ta, bata sake ganin me ake ciki ba. Mami da Stima ne a tare da ita da Amir da Abba kuma suna ƙofar emergency room. Likitan ba su fito ba sai da suka kai kimanin awa guda kana ya fito, nurse na biye da shi a baya.
Abba ya tunkari likita sai ya shiga yi masa bayani. Alhamdulillah, komai ya yi daidai. Mu je ofis ɗina sai na yi muku bayani. Abba da Amir suka bi bayansa, nurses kuma suka shiga ƙoƙarin sauyawa Akram ɗaki zuwa inda Umma take. Suna shiga likita ya zauna mazauninsa, su Abba kuma suka zauna kan kujerun da ke fuskantar tebul ɗin likita. Dr. Aliyu ya zare tabarun idonsa ya mai da kallonsa kansa Abba ya soma bayani kamar haka. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Muhammad ba nake.